نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba, wannan shine zaman mu na 84, majalisun mu na 84, wanda kuma idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun ƙare kitabuz zakati, littafin zakka. An yi bayani game da hukuncin zakka a musulunci, an yi bayani game da waɗanda suka wajaba a ba zakka da yadda ake fitar da zakka, da kuma halaccin ɗaukar zakka daga wani gari zuwa wani gari da sauransu. To mun ƙare kitabun zakati wa ila kitabin nikahi insha Allah. Yanzu za mu shiga sabon littafi, wata jami'a mai zaman kanta, wata jami'a shamila, wata shamila shamila kuma, wadda ta tattaro rayuwar ɗan adam kacokan, domin ta hanyar aure aka samar da mu gaba ɗaya. To duk wani mataki da ka taka sai da aka yi aure aka samar da kai. To mataki ne mai faɗin gaske, mataki ne mai girma babba. Bayani akan magana aure magana ce wadda take mai matuƙar muhimmanci, mai girma, tana da matuƙar faɗi da girma. Ana magana aure to kuma magana ta ƙare kai tsaye. Da haka za a bi a sannu insha Allah, za a fitar da hukunce-hukunce ƙarƙashin kowane hadisi. Idan aka fitar da aka karanta hadisi, to wanne hukunci za a ɗauka? Me ya koyar da mu? Me muka koya? Wane darasi za mu ɗauka? Me ake so mu yi? Domin abu ne wanda yake duka yana da alaƙa da mu. Mafi yawan mu muna da aure, ƙila mata, wani matarsa ɗaya, wani matarsa biyu, wani uku, wani ƙila huɗu, wani kuma a'a bai yi aure ba amma yana nufin yin aure. To kaga ƙila zai wannan shi zai fi samun riba ma. Mu ƙila tunda mun yi, ƙila wasu kusakuran mun faɗa ciki, yanzu sai dai mu gyara. To kai kuma da baka yi ba, ku da baku yi ba, su da basu yi ba, yanzu abin da za ku yi sai ku saurara a ɗauki bayani dalla-dalla. Kaga yanzu da za ka yi aure sai ya zanto kai shimfiɗa riba gare ka, tunda baka yi ba, in kuskure ne baka faɗa ba. Da haka yanzu za a ce ka kula kada ka faɗa. Idan kuma a'a ba kuskure ba ne ba, wani daidai ne, to sai a gyara ka yadda za ka yi. Da haka kafin mu fara kitabun nikah, muna buƙatar addu'a wa kawunanmu gaba ɗaya. Muna yi wa junanmu addu'a, Allah dukkanin buƙatunmu Allah ya biya mana. Buƙatunmu na alkhairi Allah ka san su, Allah ka shiga mana gaba kai mana jan gora. Allah dukkanin damuwoyinmu Allah ka san su, Allah ka yaye mana. Ƙasanmu Allah ka bata aminci da zaman lafiya. Wannan addu'ar da za mu yi wa kanmu ba sai a gurin karatu ba, da sallolinka na dare da farillanka, ka dage yi wa ƙasanmu addu'a don mu samu zaman lafiya. Zubar da jini ne ma yake zama kamar kowa ma ya saba. In an kashe mutane shikenan, ba ɗan adam ba wanda yake jin masa'uliyar nauyin wannan abin. An ce an kashe mutane kaza, har ta kai a ce mutane suna sallah, mutane suna sallah, ‘yan bindiga su je su buɗe musu wuta su kashe su. Don haka mas'ala guda biyu ce. Ana ɗaukar maslahar sulhu ne don a tsaye da zubar da jini. Ana ɗaukar maslaha ta sulhu. Sulhun nan ba wai don ana jin tsoron wasu ko wasu ko sun gagari ba, a'a, kowane ɓangare an kare zubar da jinin, ba a zubar da jinin kowa. Maslahar da za a kalla shine ba cewa aka yi sojoji sun gaza ba. In aka ce za a yi sulhu, kakka ɗauka sojoji sun gaza ne, Su ma suna da rayuka ai. Ran soja ɗaya ne irin naka, ɗan sanda rai ɗaya gare irin naka, duk wani jami'in tsaro ransa ɗaya ne irin naka. Yana so ya tsira shi ma, yana da iyali, yana so ya zauna lafiya ai. Ba bajinta ba ne ya je ai ta zubar da jini, ba shine bajintar ba. Dole ce take sawa, tilas ce take sawa a yaƙi, ba wai dan ana so ba. Wanda zai ce buƙatar mutu, yanzu mun zauna lafiya, mun koshi, muna da makamai, yanzu a zo a yi ta zubar da jini, a yi ta kashe, ba wanda yake son haka. Kowa yana son a zauna lafiya. To me aka kalla? An kalli tsawon shekaru 10 ana duk lokacin da kake yaƙi da wanda kake yaƙi shekara 10, kaga to sai ka auna riba nawa na samu, kuma asara nawa na samu. Kullum ba ƙwaƙwalwa ɗaya gare ka ba fa. Ƙwaƙwalwa ɗayan nan da Allah baka tana da fannoni da yawa a cikinta. Akwai tunani da za ka yi, akwai nazari da za ka yi, akwai ɗaukar shawara da za ka yi. In aka ce a yau an yi sulhu, sai a ga sulhu ya ba da ma'ana mai kyau, to sai a ɗauki sulhu a matsayin mai misali. Duk waɗanda suke ta'addanci, in aka zauna da su aka kubuto da wanda duk ake kubutowa, babu ko kwandala ba a biya. Malamanmu da suke shiga daji su je su yi wa 'yan ta'adda wa'azi, ko kuma su je su zauna su tattauna da su yadda za a kuɓutar da mutane, ba kwandala suke. Babu malamin da ya ɗauki kuɗi ba wani ɗan ta'adda ya aka yi sulhu da shi, ko kuma ya ba shi kuɗi. In ka gansu da jakunkuna an saka masa a mota, biredi ne a ciki, kuma biredin wa za a kai wa? Waɗannan dai ƴan uwan namu da aka kama, wanda kuma su za a je a anso. Idan so kake a yaƙi ne, to yanzu aka zo, kana da amincin da za a kubuto da waɗannan mutanen adadin su masu yawa ba tare da an kashe kowanne ba? Littattafai da ake kai wa waɗanda ba su waɗannan mutanen ba su karatu ba, suna buƙatar karatun addini da na boko, an zuba jakunkuna, sai kai kuma ka zo kana zargi, sai kuma kuka mai da abu, saboda babu wani abu da zai faru na alkhairi kai zato. Kai kullun zuciyarka mummunan manufa ce, yasa kake kallon kowa a mummunan manufa. Zuciyarka tana cike da datti da masifa da bala'i da wani abu, shi yasa kake ganin kowa haka. In ba haka ba, duk lokacin da aka ce wannan musulmi ne, ba ma musulmi, aka ce malami ne, abu na farko da za ka yi mai kyakkyawan zato, ba wani malami da zai je ya haɗa kai da ɗan ta'adda a kashe wani ko a zubar da jibin wani. Shi malami iyakaci ya kowa nasiha, ya kowa faɗa, iyakacin abin da malami zai. Ita kuma gwamnati tana da dama ta yi shawara da malami, tana da dama ta yi shawara da jami'in tsaro, tana da dama ta yi da kowa. Kuma gwamnatin dai da ta ba da dama a zo a yaƙi 'yan ta'adda, wanda dama wajibi ne a haka, ita ce kuma ta ba da dama a yi maslaha in maslaha ce tafi. To menene aibi a ciki? Menene laifi? Babu laifi, babu aibi a ciki. Saboda me? Za a tsare zubar da jinin. In kana tunanin nan, sai kuma gobe ka ji can garin ya balle, ya za ka yi da su kuma? Ai kashe mutane ba a su. Duk wanda aka kashe shi, ina matarsa, ina ƴaƴansa? Kana da rai ma, da ranka da lafiyarka, abinda zaka ci yana gagararka, abinda zaka sha yana gagararka, da kai da iyalinka. Ina kuma yanzu ka zama gawa? Wa zai kula da ƴaƴanka wajen karatunsu? Wa zai kula da matanka? Wa zai kula da iyayenka? Mace zaka iya cewa matarka za ta yi aure, to ƴaƴanka fa? Iyayenka da ka bari, ƙannanka, kai kake ɗaukar nauyin su, to an kashe ka. To yanzu hanyoyin maslaha da za a bi a magance wannan shine yafi, koko a'a kawai hayaniya? Mu ba mu da tunanin kanmu, ba mu da nazarin kanmu, ba mu da hankali. Kullum sai a zo ai yanzu misali, duk lokacin da kake mara lafiya, ɗanka ne ba shi da lafiya, ba ka jiƙa kwanon suga ko ka dafa suga ka ba shi ya sha, saboda ina ƙaunarsa, yanzu suga zan bai. Za ka ba shi abu mai ɗaci ne, za a kai shi a yi mishi allura. Me yasa? Saboda ya samu lafiya. To in za a ba shi abu mai ɗaci don a zauna lafiya, a kuɓuto da rayukan waɗanda aka kama ba tare da an biya ko kwandala ba, wasu su yi kwana 30, wasu kwanan satin su 3 ba dare ba rana, wasu kuma ba ma kama su aka ba, suna ganin su, amma idan dare a wannan tsananin damuna da wannan ruwa da sauro da sauransu, za su fita cikin daji su kwana. Ka auna kai in kai ne haka. A ce yanzu kai kana damar da zaka zo kwanta cikin iyalinka, ka ma buƙaci iyalinka kwanta da ita, su ba ma wannan maganar. Ai magana ake ta in dare yayi, yanzu kowa ya je kuma ta yadda zai tsira da kansa. Ashe kenan me ake so? Zaman lafiya. In ba haka ba, aure da zamu karanta, ai manufa auren shine me? Hifzin nasab, kiyaye tsatso. To an je da an haifi 'ya'ya, an zo an kashe su, to me amfanin abu? An kashe mutane, to me? To ai manufa dan mu rayu, to kuma duk an zo an kashe mutane, to me amfani? Ashe hanyar da ake bi ta maslaha da ai sulhu shine zaman lafiya. A gefe guda, waɗanda kuma suka ƙi yadda da sulhu, suka ƙi yadda da maslaha cikin 'yan ta'adda, shikenan kuma sai a kashe su, sai a bi a iya yadda za a yi. Sannan kar ka ɗauka jami'an tsaro fa bacci suke, ba bacci suke yi ba. Duk wani ɗan ta'adda da kake gani, Bai sai ya zo ya rayu inda kake rayuwa ba. Wallahi yau ɗin nan yana zuwa, wallahi sai an kama shi. Yana shiga inda zai wahala a gan shi ne, yana rayuwa inda yana da wahala ka gan shi ne, amma ya zo ya rayu ko a local government ka gani, yayi awa 12 a local government ka gani, in jami'an tsaro ba su gama da shi. Da haka ƙasar mu addu'a za mu yi wa kanmu, mu yi wa ƙasar mu addu'a, kuma mu yi addu'ar Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sanya albarka a duk manufofin da aka sa a gaba, shikenan sai a zauna lafiya. Amma in ba zaman lafiya, wannan karatun ba zai yiwu ba. An gane da kyau? To don haka babin aure babi ne mai nisa, mai girma. In ana magana aure, to kuma kowa sai ya dawo da hankalinsa jikinsa. Da aure aka samar da ni, kuma wata hanya ce da ba zargi ciki, domin wanda duk zai zarge ka, to sai ka fara tambayar sa shi ya aka halice shi, ta wace hanya ya zo. Shi yasa kowa sai ya shiru iyakaci kowa ya bi. In ana magana aure, ana magana mutum ya kiyaye mutuncinsa. In ana magana aure, ana magana mutum ya kiyaye tsatso, kar a zo a ringa haifar ƴaƴan da ba a san iyayensu ba, dangantaka za ta gurɓace, za a samu matsala. Satin nan da ya wuce, ranar Lahadi, daga jami'a muka tafi visitation. Bayan rehabilitation center da muka je, guri na biyu da muka fara zuwa gidan Nasarawa. Duk wanda yake zuwa gidan Nasarawa, in kana neman makabarta karama kanwa babban makabarta, to nan gurin. Me yasa? Ita makabarta in aka je an binne mutane ne, kowa ya mutu, ba wanda zai kara tashi sai tashi alƙiyama. To wanda yake rayuwa a gidan marayu, gidan yara na Nasarawa, to shi ma karnan haka ne. Abin da nake so ku fahimta, duk macen da take wannan gidan bata san babanta ba, kuma ba za ta san babanta ba har abada. Duk namijin da ke wannan gidan, duk yaron da ke wannan gidan bai san babansa ba, kuma ba zai san babansa ba har abada. Bai san dangin uwa ba, kuma ba zai san su ba har abada. Bai san dangin uba ba, kuma ba zai san su ba har abada. Ba shi da wa, ba shi da ƙane, in yana da su bai san su ba. Dan girman Allah, akwai tsananin rayuwa da ya kai wannan? Kuma abin da zai baka mamaki, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan yake nuna mana cewa, domin mukan faɗa wa ɗalibai su yi tambaya, mukan ce ku yi tambaya kan kaza kaza ku ji amsoshin, tun da dama asali an kai ɗaliban jami'a ne don su fahimci wata rayuwa bayan wanda suke ciki. Daga ciki tambayar da aka yi, mutum zai iya zuwa ya auri 'yar gidan? Za ka iya jewa ka yi budurwa ka nemi aurenta, za ka iya yi. To in ka tashi za ka yi budurwa a gidan, ya za ka yi? Hanya ta farko, ya za ka yi? Mataki na ɗaya kenan. To idan kuma ɗan gidan, shi namijin gidan ne ya je neman aure fa? To yake gaya mana akwai wanda yake yaron da ya taso a gidan ne, da aka je neman aure aka, tunda sai an yi bayani dole, ba dama ƙarya, ba dama rufa rufa, aka bayyana wa baban yarinya cewa wannan fa da ya fito neman aure waye waye shi, gashi gashi, waye shi. Sai baban yarinya shi ma ya fito ya bayani cikakke, ya ce to shi ba damuwa ba ne, zai ba da auren ƴarsa ga wannan, amma yana haɗa su da Allah su gaya mashi gaskiya, domin hanyoyin da ake kawo yara gurin suna da yawa. Misali hanyar hatsari, misali iyaye ne suke tafiya miji da mata, sai suka yi accident da 'ya'yansu, sai suka yi accident, su suka mutu, 'ya'yan kuma suna da kuma ƙanana ne, ba a san, an rasa ina suke, to sai a kai su wannan gidan. To in ta wannan ne a record an san taya suka zo su. Wani kuma irin yadda iyayenmu mata suke ɗauka su je biki, a tafiya biki sai su je su yaran su ɓata, sun tafi da yara da yawa, to shi ma tsinto shi aka, ko kuma wanda aka tsinto shi amma shi ma dai sigar kamar ɓata ne, ko kuma wanda wasu suka ɗauka da niyyar sun sato shi, sai Allah ya sa aka samu nasara a kansa, kaga wannan duk da sauƙi. To hanya ta gaba, ko kuma wanda ɗan ciki, wanda aka ciki shege, aka yi ciki shege, aka yi cikinsa aka zubar, to sai ce dan Allah su faɗa in sun san ɗan shege ne, to wallahi ba zai aura mashi ba. Amma in dai ba ta wannan hanya ba, ta wacce hanya, duk hanyoyin da aka lissafa, in ta nan ya fito babu matsala, wallahi zai aura mashi ita. Aka faɗa mashi gaskiya cewa wannan ba ɗan shege ba ne, ga ta hanyar da ya zo, ga hanyar da ya zo, ga hanyar da ya zo, babu wata hanya da ya zo ta banza. Shi kuma ya alƙawari zai ba shi auren. Dan Allah wannan bai ishe ka damuwa ba? Yanzu in ta wancan hanya ya zo, yanzu shikenan ba zai rayuwa ba, zai aure ba a rayuwarsa? Domin aka je neman aure za a bayanin waye shi.
Idan kuma aka yi bayanin waye shi, akwai matsala. In kuma akwai matsala, ba za a bashi ya ba. In ba bashi ya ba, ya zai yi da sha'awar shi? Idan kuma ya haihu, matsalar shi ne, to shi dole da 'ya'yan za su ce ina kakansu, ina kakansu? Ƙarshe da ya ce sun mutu, to ina danginsu? Kaga wannan abun, wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahi ina rantse maku, Allah ya halicce ka ka bullo ta ɓangaren aure. Kaga aure, iyaye, wallahi gode wa Allah in ta aure aka samar da kai. Ai iyaye na talakawa ne, eh, to sai me? Su suka haife ni, suna da daraja, suna da kima. Ko babana sana'ar ɗibar taki yake, ya hau jaki da mangala ya zuba, babana ne shi. In mahaifiyata da dawa take ko tana ɗiban ganye, ta je ta ɗebo rama ko zogale ko yaɗiya ko tafasa ta sayar, uwata ce ita. Ta hanyar aure aka samar da ni, alfahari mafi girma. Amma kul ka zo ba ta hanyar aure ba, akwai matsala. Hatta a Malikiya fa ce aka yi wanda yake ɗan gaba da Fatiha, wanda ta hanyar lalata aka same shi, ba zai limanci ba. A'a, bai inganta ba ne. Eh, to saboda in ya shiga limanci, gaba ɗayan ku sallar ku za ta shiga damuwa. Me yasa? Za ku yi ta magana, yanzu fa wannan ba shi da uba, wannan fa uwarsa, to za ku yi ta abubuwa da yawa. Babu kamala ba ta hau kansa ba. Saboda me? Saboda aure. To wannan kitabi ne mai faɗi wanda yake bayanin mu dawo da hankulan mu daki daki, dalla dalla, kowanne hadisi ai mai kuɗin goro, ko kuma a'a, ai mai hukuncinsa daban, ai mai farashinsa, wannan hukunci za a ɗauka, abubuwa nawa za a ɗauka. Da haka duk wata matsala da ta shafi kiyaye tsatso, an halatta yin aure ne saboda kiyaye tsatso, hifzin nasab, kiyaye tsatso, dan wane ne kai, dan wane ne. Kuma musamman a zo magana gado, yanzu su waɗanda suke gidan marayu fa sai dai su a gaje su, amma ba za su taɓa yin gado ba har abada. To za su gada? Ba san kowa nasu ba. Sai dai su in su ne suka yi aure suka haifi 'ya'ya, to in 'ya'yan suka yi kuɗi, su su gaji 'ya'yan, in 'ya'yan ne suka mutu, ko kuma su in su mutu 'ya'yan su gaje su, iya nan. Amma dai su kam ba wanda za su gada. Kai garinku yana ma zafi, ka ce bari in tafi dangin babanmu gari kaza, su ba su da wannan, har abada ba su same shi. Za ka ce bari in tafi ƙauyen kakanninmu, mu asalinmu 'yan ƙauye kaza ne. Eh, alfahari kenan. Kai alfahari, ai ɗan ƙauye ne, 'yan ƙauye ne suka zo. Eh, to sai me kenan? Yana gwada maka ma asali. Ai wanda kake so ka san asalinsa, je ƙauye ka ji tonan siriri. In yana da wata abun faɗa, sai an jefe shi, an ce ai uban kaza ya gudu. Ashe kenan ba aibi ba ne ba dan ka zama ɗan ƙauye, babanka ya zama talaka. To me a ciki? Menene matsala? Babu wata matsala. Saboda haka mu kiyaye, mu tsaya, wallahi mu kiyaye zina, mu kiyaye zina. Babanmu kaza ne, eh, ko ma dai babanka ne dai, eh, ai dai ta aure aka same ka, eh, to gode wa Allah. Ai baba ta ba ita ta haife ka ba, gode wa Allah. Wallahi dangin mahaifinmu kaza, au kai ma kace dangin mahaifinmu, ashe mahaifinka yana da dangi, gode wa Allah. Wannan matsalar tasu aje ta gefe, ka gode wa Allah da suke da dangi. Amma yau a ce ga ta hanyar da ka zo, kai mai laifin ka? Baka da laifi, amma ko matsala zaka zama, tunda ba kai kace ayi a samu da kai ta wannan hanyar ba, amma za ka haifar da matsala babba. Allah ya gafarta mana. To da haka ya qulu al-muallif rahimahullah subhanahu wata'ala: kitabun nikahi, littafin aure. Ana magana akan aure. Malamai suka ce Annabi Musa alaihi salam a zamaninsa an ba wa Bani Isra'ila dama su auri mata ba iyaka, kawai duk adadin da kake so ka aura, kawai ka aura. Daga mace ɗaya in 100 za ka aura, mutanen Annabi Musa su an ba su wannan dama. Kun san me hikima? Fir'auna yana kashe me? ‘Ya'ya maza. Da haka ‘ya'ya maza sun yi me? Sun yi karanci, mata kuma suna da me? Suna da yawa. To idan yanzu ba auren namiji ɗaya, in ba zai auri mace 50 ko 30 ko 40 ba, ya za a yi? To mazan tsada ne da su. Da haka a zamanin Annabi Musa sai a ce kai me? Ka auri mata ba adadi. Amma a zamanin Annabi Isa kuma sai aka ce duk namiji ɗaya mace ɗaya zai aura. Duk namiji ɗaya mace ɗaya za ka aura. Mu kuma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce mata huɗu. Me yafi wannan daɗi? Ba ka gane darajar mata biyu kai mai mace ɗaya baka sani ba. Duk wanda yake da mata ɗaya wannan karatun bai san shi ba, ba naka ba ne ba, sai dai a kwadaitar da kai dan ka shiga. Me yasa?
A lokacin da kake da mata, lokacin da kake da mata biyu, me yasa matan nan sun zo su ɗebe maka kewa ne? Dama zaka auri mace saboda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna. Zaka auri mace hifzin nasal, ku kiyaye tsatsan ku. Zaka auri mace dan ka ji daɗi da ita, ka ji daɗi da wannan mata ta ce zan ji daɗi da ita, ma'ana zan sadu da ita in ji daɗi, zan taɓa jikinta in ji daɗi, za ta yi min kwalliya, za ta zauna da ni mu hira, ni ma kuma zan mata haka, ita ma tana buƙatar wannan a gurina, zan zan mata jigo a rayuwa, zan ɗau nauyin rayuwarta, zan mata komai. To amma wannan matar ta akwai ran da kuma baka son ganin ta. To kaga amfanin mata biyu, ba matan duniya ne baka son gani ba, iya ita ce kuma yanzu baka so, ba kuma baka son ta na har abada ba ne ba, iya me, iya wannan zangon. An fahimta da kyau? Iya wannan zangon ne yanzu baka me, baka buƙatar ta. Idan ka tafi wajen kishiyarta sai ka ji gaba ɗaya fushin da kake da wancan ka daina. To kaga amfanin mata biyu ko? Isti'nasi, isti'nafin abu, sabunta abu. In ka je wajen wannan, to yanzu dama ita kwana biyu ba kwa ganin juna, kana shauƙin wajen saduwa da ita kan, amma ita wannan kullun tare kuke. Tun kana shauƙin wata ran ma ga ka ga ta ba za ka yi saduwa da ita ba, ta yi ta yi ma, amma yadda za a yi mazakuta ka ba ma za ta iya miƙe ba, lantar ma ka sada ita. Sai kuma ka fara neman magani, lafiyar ka ba wani magani da za ka nema. Eh, gajiya ce yau da kullun ce, babu wata matsala wallahi, ba wani maganar sanyi ko ba su, lafiyar ka lau. Za mu zo, sai mun zo magana auren budurwa, za ku ji abubuwa da yawa insha Allah. Da haka baka da matsala, amma me matsalar? Ka saba da ita. Amma in ka canza ɗaki ka je wajen wannan, to ita yanzu sabuwa ce. Saboda haka kila kwalliyarta da bambanci da wancan, kamshinta da bambanci da wancan, abubuwa da yawa tana da su waccan mata da su. To sai ta mantar da kai waccan damuwar kwana 2 da yini 2, lokacin da za ka koma wajen wancan ka huce. To ina kuma a ce matanka uku, kaga za ka ƙara ƙara mata kwana 2. Ina kuma a ce a'a matanka huɗu, sai ka yi kwana 6, in dai ba wai dan ku je ku gaisa, ka je ku gaisa ko wani abu ba. Me ya kai wannan daɗi? Amma mai mace ɗaya kullum tare kuke, da daɗi ba daɗi haka kuke. Allah ya hore, amin, Allah ya hore. Sai a ta addu'a Allah ya kawo. Eh, to sai a yi ta addu'a Allah ya kawo kuɗi kenan. Ma'ana yanzu ma za a kara magana kuɗi ma za a yi kenan, aure sai da kuɗi. Ma'ana yanzu kai da kuɗin da tuni ka ƙara, ƙila yanzu da kana da mata biyu, a kaga baka da buri, sai ka ce uku ma na wai ya ce ana ɗauka fa kan matarka ta, ai matarsa ba ruwanta ita wannan sa Alhaji ko. Eh, wai ya ce ana ɗauka wai kan matarka ta ji. To kaji ƙarfin hali saboda ba a gabanta ba ne ya ce ta ji mana. To wannan kalma abin da zaka bari sai ya koma da anjima, ka tabbatar lokacin ku suna tare, sai ka ce sa hasbi zan ma wata fatawa, sai ka ce me ka faɗa ɗazu? An gane? To ana buƙatar, saboda in ka ji daɗi to daɗi daɗi, in baka ji daɗi ba kuma matsala. Kuma ma in matanka biyu, ai kaga kamar yadda na faɗa, wannan ta ɗan yi nan, wannan sai ta yi nan, za a ɗan ji daɗi ko? To wannan shi kuma bai auren fa, shi bawan Allah shi ba ruwansa ma, ba ma ta ku ba ta ku ake ba, duk gaba ɗayan ku nan ku Muhammad ba ta ku ake ba. Ga wannan ma shi ma kadagi bai na'am, suna ta mai nema, wai kuna nema? To eh, to kaji wai suna kan hanya tuntuni suna yi. Ka kai ai ba ma kai wa yake ta kai ana ta magwazan kirki ba ke to maciwa ke aka yanzu ka gama karatu, in ka gama karatu ka je ka gama service, ka zo ka fara masters, a baka kamar 200,000, a ga ka juya su nawa suka zama a wata 6. To sannan in akwai yiwuwar ma ka fara neman auren. Babu ma ja fi fadalin nikahi, babun da ya zo na falalan neman aure, falalan aure kenan, falalan aure. A yanzu kai musulmi wani irin gata kake da shi? Idan aka ce kai aure, aure ma falala ne da shi, ai shi kai a wajen matashi ma shi ko ba falala ba matsala. Ko ba gane ba, tunda harka ce ta idgami, shi kawai ai ko ma ba falala shi kawai ba matsala. To sai aka ce a akwai ma falala, falalan yin aure. قال حدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة قال حدثنا علي بن مسهر عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة بن قيس قال, daga Alqama, dan Allah ku saurari wannan hadisin ku ji abu daki daki. Alqama ya ce kuntu ma Abdullahi bin Mas'ud bi Minan, muna tare da Abdullahi malamin sa Abdullahi dan Mas'ud. Ku ji wani karatu. Muna tare da Abdullahi dan Mas'ud a Mina, fakala bihi Uthman, sai Sayyidina Usman ya keɓe da shi. Ashe lokacin an je aikin haji ne.
Da aka je aikin haji, Sayyidina Uthman a matsayinsa na halifa, haka ake, kai dan majalisar tarayya ne kai, ko kai sanata ne kai, ko kai gwamna ne kai, in kuka taso da wani kuna tare, lokacin da kai kuɗi ko kai wani, kana zuwa kuka haɗa wani, sai ka ce zo zaɓi daga miliyan 1 zuwa miliyan 5, me kake so? In ba haka ba, Sayyidina Uthman bai manta alaƙarsa da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce yanayin Abdullahi dan Mas'ud ya kalla ya ga akwai damuwa a tare da shi, kuma buƙatarsa a mai aure a yadda ya fahimta, sai ya keɓe da shi. Alƙama kuma, kun ga yadda su kuma ɗalibai ba sa rabuwa da malami, duk inda malami ya sa ƙafa ɗalibai suna biye da shi. Alƙama yana biye da Abdullahi dan Mas'ud. To amma tunda sai na Usman ya ja shi zai keɓe, sai ya kauce shi. To bari ku ji me ya faru. Sai ya kauce, yanzu an keɓe da shi. Fajalastu qariban minhu, sai na zauna kusa da malamina, dan dai ina kwaɗayin ilimi kawai da fa'ida ta kuɓuce mini. Faqala lahu Uthman, sai na Usman ya ce da shi, hallaka an uzawijaka jariyatan, halaka kana buƙatan aurar da kai budurwa, a samu budurwa yarinya a baka, tudhakkiruka min nafsika ba'd ma qad mada, za ta dawo maka da ƙuruciyarka, za ta tuna maka da abin da ka riga ma kai ka manta da wannan sha'anin, yanzu za ta dawo maka da farin ciki, za ta dawo maka da nishaɗi. Budurwa ce, sai ta zo ta kama wasa da gemunka, ba ruwa, kai ne malami, za ka zo kai inda alhamdulillah kana taji, wallahi wasa za ta da gemunka, idan sai ta ce shafa gemunka yana da daɗi, ya za ka yi? Kai ma dole haka za ka bi mata, mata ka ce. Eh, ai akwai na gaya ma, ba ma gadi ba, akwai wani mutum mai kuɗi ne sosai, ba zan abin nan ba, amma in ya ji wannan shi ya sani, ina nan Kano, da ya auri wanda ya aura, ba ma fa aurensa na farko, na biyu ne kawai, da ya kalle ta yanayin daga shi sai ita, yanzu komai lafiya lau, ya halatta zaka iya yi, sai ya zabga ihu, ya ce shi iya haka ma an biya shi. Murna yayi kawai, saboda ruɗewa ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ballantana sabuwar amarya, la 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 la, ai ka kiyaye da wannan. Mu aura maka budurwa mana ta dawo maka da abin da ka riga ka manta. Falamma ra'a Abdullahi annahu laysa lahu hajatan siwa hadha. To da Abdullahi dan Mas'ud ya ga kiran da Sayyidina Usman ya yi mashi, babu wata buƙata, babu wata magana da zai in ba wannan ba. Ashara ilayya bi yadihi, kun gani ko? Sai haka zo, ba ma wani sirri ba ne, zaka iya ji, dawo dan ma kai yarba da shi din. Da ya fahimci iya magana da zai gaya mai akan aure ne, kuma wannan ba za a iya ɓoye Alƙama ba, kawai sai kira Alƙaman, ya kira shi da ne ce zo. Alƙama ya zo. Faji'tu, sai na zo, wa huwa yaqulu, sai na samu yana cewa, la in qulta zalika, in ka faɗa cewa zaka aura mun budurwa, ai ba laifi ba ne, ranka ya daɗe. Laqad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce, ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari. An faɗi itibari ne da samari, su hankalin su ya fi tafiya kan aure, in ba haka ba kowa yana ciki, da tsofaffi da dattaba da dattawa duka, dattabai, kowa zai shiga yana buƙatar mace, musamman namiji zai daɗe bai tsufa ba ne. In babanka yana shekara 60 ko 70 ya ce zai aure, kar ka hana shi, bai je abin kunya ba. Sai ka ce, baba, wace ake so, nawa ne sadakin, me suka ce za a yi? Amma kai a bayan idan babaka, saboda duk a zauna lafiya. In ka kaki da kai da babar taka kayansa ne, in ya ga dama sai a samu matsala. To da haka kai ka shigo yanzu, baban ku aure zai kaza, a ya ja ƙyale wannan magana ma ni kin san mami hajiya, wai ina magana, sai kai maza ka wadda da damu da in ne ma maganan hajiya kin gani kaka ci yi, to yaje auren, ai in bai a ba za ta guda ta ba, zai yi aure, eh yayi, ai aure da ya janyo maka magana fa, in ya janyo ma magana wannan liƙi in ya biyo ka, amma dan ya ƙara aure me za yi? In ba haushe ne ko ɗan adam ne, ba za ka kuɓuta daga surutunsa ba, ko me ka zama. To ya za ka yi? Ba gara ka zama ya ma surutu akan abin da ke daidai ba. To eh, babansa in yi ritaya, sabon budura zai aura ko zai aura masa? Yawwa, Allah ya mashi albarka. Sai in babansa ya ritaya, kaga yanzu sai huta yadda ya kamata, sai ya babansa aure, sai je shine daidai. Amma ka zo ka ce in banda fitina tsoho, a'a, kai baka sanar da rayuwarka za ta kai wani irin tsohon za a yi nan gaba, ka sani? Kai ma in kai wannan sai ƴaƴanka su haɗa kai su ce, babu magana auren nan ba za a yi ba. Ka ce eh, ce eh, babu. In ba ka subsidy kuma yanzu za mu janye, ya za ka yi? To kuma babanku ya aure lafiya lau, ba wani abu, menene ka zama waye addini. Abdullahi dan Mas'ud ya shekaru, ya yi menene, ya girma, ya tsufa, amma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man istata minkum alba'ata, Wanda yake da, ana ce mata bata, ana ce mata ba'ata, baha. Ba'ata ma'anarta tana ɗauke da ma'anoni da yawa. Ana nufin watul jima'i, wanda yake da dama zai iya saduwa da mace ɗaya ke, wanda yake da ma'una, nauyin auren, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, da za ka iya biyan kuɗin haya ko za ka iya gini. Duk wanda yake da dama aure kawai, kaga sai ka ce mai dama, ba ta kawai dama, dama ta jima'i, ta aure, ta komai ta shiga ciki. Falyatazawwaj, yayi aure, fa innahu aghaddu lil basari, shine yafi saboda mutum ya tarin tsaye dan sa gabanin ganin haramu. A wancan zamanin fa, balantana a yanzu kana ɗauka waya kama in ka ci agaddul basar akan lungu ne ta waya ka ya zaka ta. Eh, YouTube na Hausa ɗauko karatu, kafin YouTube sai su ma yi welcome da abubuwan da ba za ka so ka gani ba. Ya zan yi kuma sai du'a sai ka gani. In za ka yi skipping, kafin kai skipping sakan nawa kai. Wa ahsanu lil farji, kuma yafi katanguwa ga farji. Wa man lam yastati, wanda bai samu dama ba, fa alaihi bi sawm, ya riƙa yin azumi, fa innahu lahu wija, azumi zai zama mashi garkuwa ta yadda zai ɗauke mashi damuwa. An gane? قال حدثنا أحمد بن أزهر قال حدثنا آدم قال حدثنا عيسى بن ميمون عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة الله قال متى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي سيدا da mun Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, annikahu sunnati, aure sunnata ne, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a raye sunna. Wa man lam ya'mal bi sunnati, wanda bai aiki da sunnata ba, falaysa minni, baya tare da ni. Wa tazawwaju, ku yi aure, fa inni mukathir bikum al-umam yawm al-qiyamah kenan, zan yi alfaharin al'umma, yawan al'umma da Qur'ana al-qiyama. Wa man kana za qawlin, wanda yake da dama, to kai kaji, wanda yake da kuɗi, yake da dama, falyankih, ya aure. Wa man lam yajid, wanda bai samu dama ba, fa alaihi bi siyam, to ya zama wajibi kansa ya ci gaba da azumi, fa inna sawma wija'un lahu, azumi zai zama to mai garkuwa. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا إبراهيم بن ميسرة عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لم نرى للمتهابين مثل النكاح. To ga wani karatu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da yafi dacewa tsakanin masoya guda biyu irin aure. Ba abin da yafi dacewa tsakanin budurwarka da kai saurayin da ke budurwa da saurayi, me yafi dacewa? Kuna ƙaunar juna, kuna kamar ku haɗe juna, me yafi dacewa? Ku yi aure. Ba abin da yafi cancanta, yafi dacewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga masoya guda biyu irin su yi aure. Wanda kake so ka aure ta, in tana son ka ta aure ka, to amma kana da dama aure, eh, to shikenan. Dama auren nan ba fa kuɗin lefe ne da sadaki da kuɗin aure su ne daman, a'a, yau da kullum wannan na wani lokaci ne da fa'atan wahida zaka bayar. Amma yau da kullum in ciyarwa, tufatar, za mu zo magana yi tufatar da iyali da yi wa iyali abubuwa, za ku ji karatu insha Allah, irin yadda ake aure a ban mata cikin talauci, cikin tsiraici, cikin abubuwa na ba daidai ba ne. To don haka za ka iya ciyar da ita, za ka iya tufatar da ita, ɗaukar nauyin kaza, ɗaukar nauyin kaza, za ka iya, eh, bismillah. Ba za ka iya ba, to ba ruwanka da aure. Me ya kai ka? Me ya ka da neman aure tunda ba za ka iya ba, tunda ba za ka iya ɗaukar nauyinta ba? Manzon Allah ce lam nara lil mutahabbina, ban ga dacewa ga masoya guda biyu ba, mislan nikah, irin su aure. Babu nahi an tabattuli, babun da ya zo na an hana tabattuli. Tabattuli shine mutum ya yanke gabarin sha'awan mata. Maraina da kake ganin su, su ne jigon haihuwa. Kayin maraina suna da matsala, akwai matsala. Ko da dai ɗaya na iya samun matsala, a cire ɗaya, za a iya cire ɗaya kuma insha Allah za ka iya haihuwa. Amma waɗannan abubuwan guda biyu su ne rayuwarka. To idan a je a fiɗe mutum, a cire waɗannan abubuwan, in aka cire su kenan, ka daina tunanin shine, ka daina tunanin mata, ka daina sha'awar su. To asalin tabattul da Allah ya ce wa tabattal ilaihi tabtila, Ka yanke zuwa ga Allah yankewa, ma'ana ka manta da komi na rayuwa. Gashi kana rayuwa, kana ci, kana sha, amma ba wannan ne a gaban ka ba. Kai kawai lahira, Allah ka sa a gaba, Allah ne tunaninka, komi kake yi Allah ka sa a gaba. Gashi dai kana ci, kana sha, kana sa sutura, kana komi, amma Allah ka sa a gaba. To wannan abin da ake buƙata kenan. An ji wannan? To sai zanto an cire maka maraina, sai ka je ka yi me? Sai ka nisanci mata, ka nisanci mata, ba ruwanka da mata, dan ya zanto baka sha'awar komai. To shine tabattuli, mutum ya nisanci iyali. To sai na tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan ya halatta? Fiɗiye namiji ɗan adam, a fiɗiye shi haramun ne. Misali, mutum saboda baya son ya aure ya je a cire mai maraina, haramun ne. Cirewa jaki maraina haramun ne. Cirewa doki maraina haramun ne. Cirewa ɓauna, duk dabbar da ba a cin ta, cire mata maraina haramun ne. Amma dabbar da ake ci, in an cire mata maraina dan nama ya girma, ba laifi. Kamar dan akuya ana cire mai maraina, amma malamai suka ce in yana yaro, yana ƙarami, sai a cire mai maraina dan ya zanto ya girma. Dama babu mata. Ashe kenan wannan takadarancin da ɗan akuyancin da ɗan akuya yake yi, fitinar da yake, ɗan akuya fitinan ne kenan. To wannan ɗan akuyanci shi ke janye, za ga abubuwan nashi maka maka, shi kuma gashi naman sa ba inda zai je. To aka cire su tun yana ƙarami, shikenan. Ko rago ko ɗan akuya ya halatta a fiɗiye shi yana ƙarami, ba bayan ya girma ba. Bayan ya girma malamai suka ce haramun ne, laifi. Amma yana ƙarami dan naman sai ya girma da ya nan ba laifi ba ne, ba za a iya yin haka. An gane da kyau? Tabattuli kuma inqita, mutum ya yanke zuwa ga Allah. Kamar Nana Maryam ana ce mata batul, Sayyidatuna Fatima ana ce mata batula. Me yasa ake cewa Sayyidatuna Fatima batula ko Nana Maryam batula? Saboda me? Saboda sun zanto sun girmi, sun wuce matan zamanin su fil ibadati, wajen bauta, wa ruju ila Allah, da mai da lamar su zuwa ga Allah, wa tawajjuh ila al-akhirah, da yadda suka fuskanci lahira. To duk wanda ta fuskanci lahira, Allah ta sa a gaba, yawan ibada, yawan sadaka, yawan kyauta, to ita ce batul, ma'ana batul kenan. Qala haddathana abu, to waɗanda suka zo kamar Abdullahi dan Mas'ud, shi tunda mata ma ba damuwar su suka yi ba, ya taba neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya maki Allah in fide ya kaina, manzon Allah ya hana shi. Kamar Abi Hurairah, shi ma ya taba neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama ya fide, aka ce a'a, ba a yi. Da haka ba Uthman bin Maz'un shi kadai ba ne. قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن سعد قال لقد رد رسول الله صلى الله عليه وسلم على عثمان بن مظعون التبتل. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا مرتني، ya mayar da aniyar Uthman dan Maz'un da yayi nufin fiɗe kansa. Shi Uthman dan Maz'un ya yi nufin ya fiɗe kansa dan ya samu damar yau bauta Allah da yawan ibada. To sai ya so ya fiɗe kansa. To shine manzo Allah sai ya hana shi, ya hana wannan abin da zai. Walau adina lahu laktasaina, da an mai izini mu ma da mun fiɗe kawunan me a wuce gurin kawai. قال حدثنا بشر بن آدم وزيد بن أخزم قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن قتادة عن الحسن عن سمرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن التبتل. من زن الله صلى الله عليه وسلم يا هنا التبتل، mutum ya je fiɗe kansa an hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Zada Zaid bin Akzama wa qara'a Qatada, Qatada ya karanta wa laqad arsalna rusulan, tabbas dahir garanti lallai mun aika manzanni annabawa min qablika, gabanin kai ya ma'aikin Allah, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, muka sanya su akwai mataye, suna da mataye kuma suna da zuri'a, suna da 'ya'ya. Idan ba a aure, ya za a yi a samu wannan? An gane? To babu haƙƙil mar'ati ala zawji. To wannan babi kenan, babin da zai mana bayani haƙƙoƙin mace akan mijinta. Matarka tana da haƙƙoƙi a kanka, haƙƙoƙinta, haƙƙil mar'ati ala zawji, haƙƙin matarka akan ka. Kai ba za ka auri 'yan mutane ka je ka tagayyara rayuwarta ba, babu ci babu sha, ta koma ta yi busu-busu, tana cikin annakiya da datti da a ba zai yiwu ba. Ai ba haka gan kai ma in ka ganta ba ka aure ta ba. Ai ka ganta ne cikin tarbiyya, Cikin kwalliya, a ƙoshi, lafiyayya, ka je ka auro ta daga gidan ubanta, ka kawo ta gidanka. To za ka ɗora ne, ana sa ran a ga canji, tafi yadda take a gidansu, ba wai ta koma baya. In ta koma baya, ce baya kenan. Yau menene amfanin auren da zaka zo babu ci, babu tufafi, tana cikin yanayin da ba za ka iya kula da ita ba? Kai buƙatar ka kawai sha'awa. Matarka tana da haƙoƙi a kanka, haƙoƙi nawa take da su? Kana kula da wannan haƙƙin? Haƙoƙin da matarka take da su, kana kula da su? Gashi za mu karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana haƙoƙin nan. Zaka ciyar da matarka, haƙƙinka ne. Zaka tufatar da ita. To bari ku ji. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن شعبة عن أبي قزعة عن حكيم بن معاوية عن أبيه أن رجلا ونمت سأل النبي صلى الله عليه وسلم، ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yanzu mu auna, yanzu gashi muna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makaranta mafi daraja a rayuwa, wadda ba a samu darajar makaranta mai daraja irin wannan ba. Wannan bawan Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, ma haqqul mar'ati ala zawji? Wai kam menene haƙƙin mace akan mijinta ne, haƙoƙin da take da shi? Qala, ya ce haƙoƙin suna da yawa, daga ciki an yi ha, ya ciyar da ita abinci. Idza ta'ima, in ya ci. Ba ana nufin in ka je ka ci balango akan hanya ko kuma a yanzu ka yi tafiya ne kai, ita tana gida, to zaka bata kayan abinci ne da kai tafiya. Ba ana nufin yanzu in ka je ka sha fiye wata ko wannan ruwan da ka sha na gora ko lemo ko shawarma ko pizza ko burger ko me ka ci a hanya sai ka kawo mata. Ai wannan kai yanayin abin da zaka iya ci kenan. Amma me ake nufi? Ka bata abinci lafiyayye, kanka ta gayyara ta. Kana da damar da zaka so nama, ka ki sowa. Kana da damar da za a canza abinci, a ki canzawa. Kullun nau'in abinci iri ɗaya, kuma abincin ma radi'i, mara daraja shi zaka so. Ka kai haka, wajibi ne ka ciyar da ita. Wala wa an yaksuha, ya tufatar da ita. Mata nawa ne, mata nawa ne a yanzu in kaga an mata tufafi sai sallah karama, daga nan ba za a ƙare mata ba sai wata sallah. In an mata tufafi, ba za a ƙare mata tufafi ba sai wata sallah. Ba haka ba ne ba? A haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. A mafi yawan ta galiban ala taklif, matan mu Hausawa ko Arewa ko Najeriya za mu ce ko kuma oho, in kaga an zo an mata ɗinki sai ƙaramar sallah. Da babbar sallah sai dai ta maimaita wannan da ta sa da ƙaramar sallah. To in ba shi yasa su kuma in aka zo magana anko su ce ai musu anko, to ba yadda za su. Daga lokacin da kai mata ta wannan ta ƙaramar sallah, ba za a ƙara mata ba. Amma aure yin tufafi da ƙaramar sallah yana da alaƙa da me? Wata ibada ta azumi da magama, farin ciki mu, ranar idin mu ne, ranar murnan mu. Ƙaramar sallah, babbar sallah, duk kai mata. Bayan nan wani lokaci, alal aƙalla dai a wata kai mata su biyu. In baka samu dama ba, a wata biyu kai mata su ɗaya, a wata biyu kai mata su ɗaya. Wani watan ka samu dama kai mata kala uku. Ba haka ba ne ba? Ba dole sai ka sai atamfa ba. Akwai yanayin tufafin da mata in atamfa 30,000 zaka saya mata, misali a talauci baka da dama, sai ta 30,000 zaka saya mata. To akwai abin da 20,000 za ka kashe mata doguwar riga da shi, za ta yi makwalliya. Amma ba sa'a ba, dukkanin mutum iya kun yi ƙoƙari ku saya matan ku atamfa 50,000 50. To me kai dan ka sai mata atamfa ta 50,000? Yaya kai gyaran murya? Kana sai ta sama da haka ne, na san ba za iyayen ka ka saya mata ta 50,000. A baka yi yau karatun alkur'an naka ina kai shi? Khairukum, manzo Allah ya ce mafi alheri ba. Ya ce a'a, ƙyale wancan nan, ba a bi masu ƙarya yake. Tun yaushe bai mata ya kawo ta gida? Ai bai mata ne ma yasa yayi wannan gidan. Da bai mata ba zai kawo ta masana. A to a iya nan kenan. Amma in ka zo ka tasa ƴan mutane, sai in ta ki yadda da kai, ka dinga jinyo ayoyi da hadisan wanda ya nemi matarsa bata yadda da shi ba. Eh, kware kuwa, kaga son zuciyar ka sani. Ban ji ba. A ba alife ba, ai alife wannan riya ne da ƙarya. To ah, ya je ya sa alifan, kan wata ta ce ni wallahi a tamfan ta ce ɗauke. Ai lefe matsalar su kenan. Eh, Malam Musa ne tambaya? A ba shine haba Malam Musa, ai ne sai a matarsa su rubuta ba shi. Ai ba ina zai sai ta duba sai. To kaji Huzaifa ya ce ya rama shi ma, ya ce wai sai dai ta 200, wai ma'ana ta 200,000 zaka saya matarka. Eh, a domin a ciki Eh, wai in su suka yi ta 50, su a matsayinsu na garada masu zama haka, to kai da kake aiki, kai ta 200 za ka. A to kuɗin addu'a ɗaya ya isa yi. To a ce matanka nawa baka ba su, baka yi mata tubabi, in ka sai mata ta yanzu wanda ya sai a tamfa 80,000, wai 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 wai, ai matsala za a samu. Nan wani ya zo yana ta masifa, ya saya matarsa kaza na 30,000, na ce to menene me a ciki? Matarka fa. Ka gane wani abu, dukkaninmu muna da ƙarya, muna da son zuciya. Idan fa muna maka ga mace ta yi kwalliya, ba fa ma binciken nawa ta kashe. Cika yarinyar da Allah samu mun nan bata. Wato yarinyar tana tarbiya, ƙarya yake, ba iya tarbiya kaɗai ba, akwai abubuwa da ya gani da yawa. Ko ba ka ba ne? In ya ganta da sakuturu taka, ko kuma ya ganta da tufafi mara, sai ya cika a wani kai yanzu kai saboda baka da kirki wannan zan nema. To ita ba za ta yi aure ba, mutuwa za ta yi haka? In ka ga ya ce kai, ai takalmin yarinyar nan ma mai tsada ne, kai rigar da ta sa, a'a to ashe ka san suna sa mai tsada, to me yasa da suka zo hannunka ba ka saya musu mai tsada ba? Wannan fa magana haka take, ko ku yadda kuma ku yadda, Allah ma ya sa ku yadda, haka magana take. Ba haka ba ne ba? Haka ne ko ba haka ba ne? A'a, ba girgiza kai ba za ka yi ba kai, ai ba saura ki ba ne ni ballanta za ka yi mun dunkuli. Kai mun jinjina. Wa an yaksuha, ka tubatar da ita idza an ka tubau. Wala yadribul wajha, kaka doki fuskar matarka. Wala yuqabbih, kaka kyare ta. Wala yahjur illa fil bait, kaka kaurace mata sai a daki ko gurin kwana. Yanzu an hana kar ka zo kana aibata matarka, ka ce da ita dabba, jaka, wawiya, irin mara mutunci. A a a a, ƙarya kake wallahi. Ai da ba ƴan mutunci bace ba ka auro ta ba. A jakoki nawa ka wuce baka aura ba, me yasa ita ba jaka bace ke? Dabba, jaka. Ito zuciya ce ta maza take ɓaci ko? To in ta ɓaci, alhaqqu murrun aw alhaqa'iqu murrun fasta'iruha bi kifatul bayan aw bi kifatul bayan. Gaskiya tana da ɗaci, in ka tashi faɗanta aro mata daɗaɗan kalamai, yi musu capsule, ka faɗi magana ta yadda ba za a ji haushi ba. Amma wannan abin da kika min ba ji daɗi ba, yanzu wannan kin yi dai sai ta natsu ba. Ke dabba ce, jaka, jahila, wawuya, mahaukaci. A'a, matar taka kuma wajen mahaukaciyar nan da an jima za ka zo kana to gyara gyara gyara. A wajen dabba me za ka yi da dabba? Ka fara bin dabba dama, kai ma dabba kenan, tunda dabba zai bi dabba. Ba haka ba ne ba? Ya kuwa shi saboda duk laifukan kuɗi, shi yasa na ce wannan karatun namu na yau, karatun mu daga nan zuwa watanni nawa duk ba a sauri. Yanzu mun daina sauri, karatu ne na yan gida, saboda kowa yana ciki, shi yasa mu tsaya mu gyara. Zakka ba nan da nan aka wuce ba, waye zai fitar da zakka? Wai har yanzu ba wanda ya kawo. Eh to tunda zuciyarka ta mutu za a kawo. Kar ka zo ka aibata matarka, ka riƙa zaginta, kana wulaƙanta. Ba a yi mace haka, ba a yi. Ai malam matan ne, su kuma mazan fa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا الحسين بن علي عن زائدة عن شبيب بن غرقة البارقي عن سليمان بن عمرو بن الأحوص قال حدثني أبي أنه شهد حجة الوداع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa a hajjin bankwana. Fahamidallah wa asna alai, manzon Allah ya gode wa Allah, ya yabi Allah, wa zakkara wa wa'aza, ya tunatar, ya wa'azi. Thumma qala, ya ce istawsu bin nisa'i khairan. Wa me kenan da Hausa? Na'am, a fassara mun man. Istawsu bin nisa'i khairan. Istausu aka ce, ba usikum nace ba. Istausu bin nisa'i khairan, ku yi wa mata kyakkyawan mu'amala ta alkhairi ta fuskar wasici. Yadda za ku yi mu'amala, wasici a nan mu'amalar da za ku yi wa mata mafi alkhairin mu'amala. Fa innahunna indakum, su fa matan nan a gurinku matsayinsu awanin, kamar fursunoni ne ribatattu. Laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika. Matarka da ka aura ba baiwa ka aura ba fa. Ƴan mutane da kaje ka aura ba ka aura baiwa ba ne ba, ba jaka ko dabba aka baka ba, dan adam aka baka, mace ce mai kima da daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ɗin a gurin su, a gurin ku awanu, Kamar fursunoni ne, mace ka raba ta da uwa da uba, ka raba ta da dangin uwa da dangin uba, yanzu ta dawo gurinka, ta haɗa da danginka, ta zauna da su. Da haka da su take rayuwa. In za ta je wajen iyaye sai ta tambaye ka. Ba kwa mallakar wani abu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan. Ba matarka ba baiwa bace ba, ba baiwa bace ba, tana da kima. Laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika, ba kwa mallaka wani abu in ba wannan ba. Illa an yatina bi fahishatin mubayyana, sai dai in matan sun zo da wata alfasha bayyananna. Fa in fa'alna, in suka zo da abin da ba su daidai ba, suka bata miji, suka bata maka, fahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu gurin kwanciya. Wadribuhunna darban ghayra mubarrihin, ku doke su dukan da ba zai tada fata ba. Fa in ata'nakum, in sun bi ku, fala tabghu alaihinna sabila, kakku nemi wata hanya ta cuta musu. Inna lakum min nisa'ikum haqqan, kuna da haƙƙi akan matayenku. Wa li nisa'ikum alaikum haqqan, matayenku suna da haƙƙi akan ku. Fa amma haqqukum ala nisa'ikum, haƙoƙinku akan matayenku, fala yu'tina furushakum man takrahuna, kasi wani izini ya zo ya taka shi fada ku, ya zauna akan kujerarku, ya zauna a falon ka, sai wanda kuke so. Kawai ka zo ga wani gardi ko ƙato a gidanka, waye mai dama, waye ba shi dama, waye mai izini? To kar ku yaga ku matan aure, sai in mazan ku ne suka ba da dama. In ba haka ba, kar ki shigo da wani. Ai dan ajin mu ne, dan ajin ku wannan iya aji ne ai. Wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahuna, kakku izini wasu su shigo gida ga waɗanda mazan ku ba sa so. Ala harful istinbahi, ku saurara ku ji. Wa haqquhunna alaikum, haƙƙin su akan ku, an tuhsinu ilaihinna, ku kyautata musu, fi kiswatihinna wa ta'amihinna, wajen tufatar da su. Wa ya faɗi wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tufatar da mata, ba sai karamar sallah ko babbar sallah ba, a ciyar da su. Babu haƙƙin zauji alal mar'a, babun da ya zo na haƙƙin miji. Ya ku mata, ga haƙƙoƙin mazaje a kanku, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shari'a ta faɗa, haƙƙoƙin mazajen ku ne a kanku, da ku saurara ku ji su. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد بن جدعان عن سعيد بن مسيب عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله tsira da wancan Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, law amartu ahadan an yasjuda li ahadin, da zan umarci wani ya sujada ga wani, la amartum mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na umarci mace ta yi mijinta sujada. Da zan ba wani umarni, da na ba mace dama ta yi mijinta sujada. Walau anna rajulan amara imra'atahu an tanqula min jabali ahmar ila jabalin aswad, da mutum zai ce da matarsa ta taso daga benen, daga Dala zuwa Goron Dutse, daga Goron Dutse zuwa Dala, daga saman dutse zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama. Wa min jabalin aswad ila jabalin ahmar, daga baki zuwa ja, daga ja zuwa baki, lakana nauluha ai haqqaha, da ya zanto wannan hakan, yin hakan haƙƙinta ne, an tafala ta aikata. A hadisin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, wannan faqara ta farko ya inganta. Walau anna rajulan amara imra'atahu an tanqula, to shi kuma da'ifi ne. قال حدثنا أزهر بن مروان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن القاسم الشيباني عن القاسم الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى قال لما قدم معاذ من الشام، lokacin da sayyidina Mu'az ya dawo daga ƙasar Sham, sajada lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sujada. Qala ma hadha ya Mu'az? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Mu'az, wannan kuma menene? Qala ataitu shama, ya ce na je ƙasar Sham, fa wafaqtuhum, sai na dace da su, na same su, yasjuduna li asaqifatihim, suna yin sujada ga shugabanninsu, wa batariqatihim, da manya-manyan jagororinsu. Fa waditu fi nafsi, sai na yi buri a raina tun daga lokacin, sai na yi kwaɗayi, na yi buri an nafa'ala zalika bika, in na zo ni ma zan maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce, fala taf'alu, ba kai kadai ba ma, dukkan ku kakwai haka. Fa inni law kuntu amiran ahadan, da zan umarci wani mutum an yasjuda li ghairi Allah, yayi wani Allah sujada, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, da na sa mace, da na umarci mace ta sujada ga mijinta. Wallazi nafsu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke hannunsa, shine Allah, la tu'addi almar'atu haqqa rabbiha, Mace ba za ta ba da haƙƙin ubangijinta ba, ko haƙƙin Ubangiji mace tamaman ba za ta ba da shi ba, hatta tu'addiya haqqa zawjiha, har sai ta ba da haƙƙin mijinta, sannan ta ba da na Allah subhanahu wataala. Sai ta gama sauke haƙƙin miji, sannan haƙƙin Allah. Walau sa'alaha nafsaha, da miji zai nemi matarsa ya tara da ita, ya kwanta da ita, ya take ta, wa hiya ala qatbin, tana kan a wannan ɗin kurciyar doki ko kurciyar raƙumi, kurciya da ake ɗora sirdi na raƙumi, lam tamna'ahu, ba za ta hana shi kanta ba. Ma'ana hirsan li ta'ati lisawj, kwadaita da ita wajen yi wa miji da'a, ko da tana kan abin hawa, in mijinta ai ba zai buƙace ta ba, amma wai ana nufin da zai buƙace ta a wannan yanayin, kar ta saba, kar ta ce a'a. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن أبي نصر عبد الله بن عبد الرحمن عن مساور الحميري عن أمه قالت: سمعت أم سلمة تقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Wannan hadisin a nan an ce da'ifi ne, amma mun karanta cikin Sunan Tirmidhi cewa hadisi ne hasan. Duk matar da ta mutu mijinta yana yadda da ita, yana mai yadda da ita, to za ta shiga aljanna insha Allah. In mace ta mutu, a lokacin da ta mutu mijinta ya ce na yafi mata, Allah na yafi mata, ya yarda da ita, to za ta shiga aljanna insha Allah. Babu afdalin nisa, babu da ya zo na mafi falalan mata, matan da suka fi kima da daraja da falala. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا عبد الرحمن بن زياد بن أنعم عن عبد الله بن يزيد عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما الدنيا متاع. Manzon Allah sai ce duniyan nan gurin jin daɗi ce. Walaysa min mata'i dunya shay'un afdala min al-mar'ati salihah. Amma duk a faɗin duniya, a cikin abin da ake jin daɗi a duniya, ba abin da ya kai ka samu mace ta ƙwarai. Kira mana shi. A ce ka samu mace ta ƙwarai, to magana ta ƙare. قال حدثنا محمد بن إسماعيل بن سمرة قال حدثنا وكيع عن عبد الله بن أبي بن مرة عن أبيه عن سالم بن أبي الجعد عن ثوبان قال: لما نزل في الفضة والذهب, lokacin da aka saukar da ayoyin da suke magana akan azurfa da zinari, ma nazala, abin da suka sauka cewa innal ladzina yaknizuna dhahaba, to sai sahabbai suka ɗauka wannan ya zama zargi. Qalu: fa ayyul mali nattakizu? Sai sahabbai suka ce, to yanzu tunda haka ya zama zargi, wace dukiya za mu ɗauka? Qala Umar: fa ana a'lamu lakum dalika, a'lamu lakum dalika, ni ma na fi ku sanin haka. Fa awdaha ala ba'irihi, sai ya zaburar da raƙuminsa. Fa adraka annabi sallallahu alaihi wasallam, sai riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ana fi athrihi, ina bin bayan sa. Fa qala: ya rasulullah, ya ce ya maikin Allah, ayyul mali nattakizu, wace dukiya ya kamata mu ɗauka? Fa qala: liyattakiz ahadukum qalban shakiran, mutum ya zanto yana da zuciya ta godiya Allah, kana'a, kai haƙuri da kaɗan, wa lisanan zakiran, harshe mai yawan ambatan Allah, wa zaujatan mu'minatan. To kaji muhalli shayi, ka samu mace ta ƙwarai mu'mina, to inu ahadukum ala amril akhirah. To kaji matar da zaka aura, wadda za ta taimaka maka al'amarin lahira. Sauran hadisi ɗaya ko. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا عثمان بن أبي الآتكة عن علي بن زيد بن يزيد عن القاسم عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول: ما استفاد المؤمن. Ko da dai hadisin da'ifi ne, amma da dama shawahidai da malamai suke kawo hadisi ne hasan. Mastafada almu'minu ba'da taqwa Allah, wato dan adam bai fa'idantu ba, bai samu wata riba ta rayuwar duniya in dai ka cire tsoron Allah. Bayan tsoron Allah, a ribar duniya dan adam bai samu wani abu mafi alheri ba, khairan lahu, wanda yafi mai alheri, min zawjati salihah, sama da mace ta ƙwarai. In amaraha ata'atu, in ya ce yi, na yi, bari, na bari. Wa in nazara ilaiha sarratu, in ya kalle ta ta burge shi. Wa in aqsama alaiha, in yi rantsuwa akanta, abarratu, ce a'a, ba matata ba, wannan abin da kuka faɗa ba matata ba, wallahi matata ba za ta yi wannan ba. To in yi wannan rantsuwan, aka je aka bincika, za a ce wallahi bai ta bace, ai ba za ta yi ba, ya halake na kaga ta kuɓutar da rantsuwansa, ba zai kafara ba. Amma wani in kai rantsuwa, wallahi kai azumi, ca'awa ai ta yi ma abin da ya fi wannan. To kaga rantsuwar ka ta tashi a banza, sai kai kafara azumi guda uku. Wa in gaba anha nasahatu fi nafsiha wa malihi, in ya tafi unguwa sai ta kiyaye shi da dukiyarsa Da karan kanta, ba za ta je ta kula wasu ba, ba za ta nemi wasu ba, za ta kiyaye shi, za ta kiyaye dukiyarsa gaba ɗaya. Wannan ita ce matar da ya kamata ka aura, ba ƙyalƙyal ba. Ƙyalƙyal ɗin nan za ta wuce. Abubuwan da ake yi, wallahi za ka yi aure ka tsaya. Ita rayuwar aure ba bariki ba ce, rayuwa ce ta ibada ta dindindin wadda za ka yi. Ana so ka zauna ka rayu da wannan matar har abada, har abadan abidina. To ka tsaya kai wa kanka gyaɗar dogo, ka san wa ya kamata ka aura. Shi yasa za ga Allah saka iyayenmu, kai ta jin haushi kana saurayi an hana ka auren wata, su suna da dalili, sun san me su ce wala ba ka aure ta. A yin duniya su ce ba da yawan ba, amma in za ka je jika, in ya je din za ga inda zai dawo. To don haka ya kamata mu kiyaye wajen neman aure. Da haka za mu bi kitabun nikahi daki daki, filla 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 filla, da fitar da hukunci insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.